بسم الله الرحمن الرحيم.
To, bismillahir rahmanir rahim.
ويشترط في المعادن.
An sharɗanta a cikin ma'adinai, ma'adini ma rami da ake haƙo zinare ko azurfa. Wanda ya haƙo ya sami rami da yake haƙar zinare ko azurfa, to in ya haƙo zinarin da yake ya kai dinari 20, wajibi ne ya fitar masa da zakka. Ko ya haƙo azurfar da yake ta kai dirhami 200, wanda kuma shi a nan ma ba a buƙatar sai an shekara. In dai rami ne da ake tono zinari, Allah ya hore ma ka sami irin wannan, to kana haƙo dinari 20, wajibi ka fidda zakka, ba sai ta shekara ba. A nan ba a cewa dinaran nan sai sun shekara. Ko ka sami ramin da ake haƙo azurfa, kana haƙo azurfar da yake ta kai dirhami 200, ya zama wajibi ka fitar mata da zakka, ba wai sai ta shekara ba, nan take. Amma sharaɗin ɗaya shine ittisalun naili, saduwar samu, ya zamo da ka fara haƙa ka fara samu abin ya ɗore, banda inda ka fara samu ka sami dinari 10 ka ci gaba da haƙa, ina ba komai sai ƙasa har ta kai matsayin ka haƙura, to wannan ba a ce wannan goman sai ka fitar mata da zakka ba. Wa kamalun nisabi, da kuma cikan nisabi, sai ya zama nisabin ya cika.
لا
Ba a sharɗanta wato a shekara ba, ko lallahaulu ya fi kyau ko, saboda adafi ne akan ittisalu, ittisalu da yake na ibul fa'ili na yushtaradu. Lalhaulu, la da la aka yi adafi a nan, an yi adafi ne da la a nan, wanda tana cikin haruffan adafi ko. Lalhaulu ba shekara ba, ba wai an yi adafi ne akan naili ɗin ba, akan ittisalu ne kansa. To,
وإن أخرج دونه.
Idan mai haƙan ma'adini ya fidda abin da yake bai kai dinari 20 ko dirhami 200 ba, ba zakka a kansa.
فلا زكاة. حتى يخرج تمامه.
Sai ya fidda abin da zai cika sa abin da ya fitar zai kai zamo ya kai dinari 20 ko dirhami 200.
أو يكون عنده ما يكمله.
Ko kuma ya zamo yana da wani abin daban wanda in ya hada da abin da ya tono ɗin nan da wancan dinarin da yake da shi sun kai nisabi, ko ya hada da azurfan nan da ya tono da waccan azurfan da yake da ita ya kai nisabi.
قد على.
Da zai zamo ko shi wancan ɗin shekararsa ta kewayo, in dai abin da yake ake buƙatar sai ya shekara ne za a fitar masa da zakka.
وتضم المعادن.
Ana tara ma'adinoni.
وإن تناءت محلها.
Ko da inda take yana da nisa. Yanzu misali da a ce a jihar Neja yana da ramin da ake haƙo masa, yake haƙo zinare, yana da wani kuma a Zamfara wanda yake haƙo zinare. To in ya haƙo dinari 10 a ma'adininsa na Zamfara, ya haƙo dinari 10 a ma'adininsa na Neja, sai ya haɗa ya fitar musu da zakka kenan, tunda ya haƙo dinari 20.
كالزرع.
Kamar noma yanda ake tara shi, ko da a gonakai daban-daban ne, da a ce ya yi noma a jihar Nasarawa, ya yi wani noman a jihar Zamfara, to zai hada ya fitar musu da zakka, inda ko da sai an hada ɗin ne za su kai nisabi. Amma fa da sharaɗi, ba sharaɗanta cewa lokacin girbe su sai ya zamo ɗaya ba, amma sharaɗin da aka ya zamo ya shuka wannan kan ya girbe wancan. Amma in sai da ya gama, a ce masalan wanda ya shuka a Nasarawa sai da ya gama girbe shi sannan ya shuka na Zamfara, to nan ba ya haɗa su a zakka ba, sai in na Zamfaran shi kaɗai ya kai nisabi, in noman nasa na Zamfara kaɗai ya kai nisabi. Amma masalan a kafin ya girbe na Zamfara ya shuka na Nasarawa, sai dai kuma ya girbe na Zamfaran sannan na Nasarawa bai kai matsayin a girbe ba, ta yi ma bai nuna ba, bai zare kai ba. To amma duk da haka zai hada da shi wannan Nasarawan da wanda yake noma a Zamfara, in sun ko da sai ya hada su ne za su kai nisabi, to sai ya hada din, in sun kai nisabi ya fita musu da zakka.
وغيرها.
Waninta haka nan waninta ma.
بشرط اتصال.
Kamar dabbobi, da a ce yana da shanunsa da ake masa kiwo a Plateau, yana da wasu da ake masa kiwonsa a Kebbi, to zai hada ya fitar musu da zakka gaba ɗaya.
Da ce shanun nasa na Filato 15 ne, na Kebbi 15 ne, in an haɗa ba sun kai 30 ba, ga ƙarancin nisabin shanu 30. To wannan in shekara ta zo dole zai haɗa ya fitar musu da zakka.
بشرط اتصال النيل.
Bishar ittisalin naili, inda fa aka ce ana tara ma'adinan ya zamo samun ya sadu.
وإلا.
Misali, sanda yake haƙo na Zamfara, yake haƙo na Neja, kowanne yana samu, ko na Zamfaran ana cikin samu aka samu waje kuma aka fara a Neja, ya zamo shi ma ana an samu. Wancan yadda ake samu aka ci gaba da samu a na Zamfaran, wannan kuma na Neja gashi an fara samu, to sai a ce a hada a fitar musu da zakka. Wa illa, idan ya zamo ba haka ba, kamar inda ake tonowa a Zamfara an daina samu gaba ɗaya, sai kuma Allah ya sa aka samu a Neja ana haƙowa.
وإلا
To yanzu wanda aka haƙo a Neja ba a ce a haɗa da na Zamfara ba, sai in na Neja ɗin nan shi kaɗai ya kai nisabi. Shi ne ya ce istaƙalla kullum bi hukumihim, sai kowanne ya sadamkanta da hukuncinsa.
والأزهر
Zance mafi rinjaye cewa nudura tafiyarsu ɗaya da ma'adini.
أن الندرة كغيرها.
Me ake kira nudura? Me ake kira nudura? Shine a samo a haƙa a samo zinari tsaftatacce. Ga ƙa'ida wajen haƙo dinari ko haƙo azurfa ko sauran ma'adinai ma, da wuya a ce an haƙo ma'adini shine kawai tsaftataccensa. A'a, sai an yi wahalar reɗe shi ko wanke shi da sauransa, a ware duwatsu, a ware turbaya, a ware laka, a ware me, a ware me. To amma akan ɗan samu, amma da wuya a ce ga wani waje an tono zinari, zinari ne tsaftataccensa, baya buƙatar sai an kome a kai, zinari ne. To irin wannan zancen da ya fi rinjaye, in har Allah ya sa mutum musulmi ya yi katari da irin wannan, to shi ɗin ma za a ba da rubi'in ushiri ne, za a kasa a wato 40 ne a ba da kaso 1, ko a kaso 100 a ba da kaso 2.5. Wannan shi ne zancen da ya fi rinjaye, amma akwai wani ƙauli da cewa baltuhan masu, a'a, irin wannan ba kasawa 40 za a yi a ba da kaso 1 ba, kasawa 20 za a yi, a kasawa 5 za a yi a ba da kaso 1, wato kaso 20 cikin 100 za a bayar, ba kaso 2.5 cikin 100 ba.
وقيل بل تكمس. والأسو
Zancen da ya fi inganci ƙalilin rikazi, cewa in an sami rikazi daidai kaɗan ne, wakasiri ko mai yawa ne, ko bai kai nisabi ba, in aka samu wa ururihi, ko urura ce ma ta rikazi aka samu, to za a kasa gida biyar ne.
تكميس قليل الركاز.
Me ake kira rikazi? Shine abin da mutanen da can suka binne. Da can mutanen da akan samu masu aƙida cewa in za a binne mamaci a haɗa da kuɗi, a haɗa a binne, sai ya zama wannan mamaci ne an binne shi da dinari 1000 don a nuna ai mai wadata ne. Ko aƙidarsu suna cewa wayan an je lahira ma ai ana kashe kuɗi, yayin bara ya je lahira ma da kuɗinsa a san tun a nan duniya shi mai su ne. To dai da duk irin wannan dai akan samu aƙidu iri daban-daban daban-daban. Akwai wanda su sarkinsu ma in ya mutu to duk dukiyarsa da sarkin da shi da dukiyar ake haɗawa duk abin ne, ko ake haɗawa abin ne. To duk irin wannan, to tayu kai musulmi Allah ya ma katare ka haƙo irin wannan. To aka ce ka bar irin wannan ba sai lalle ya kai nisabi ba, ko bai kai nisabi ba za a kasa gida biyar. Haka nan ba wai sai lalle zinare ko azurfa ba, ko wata urura ce, misali a'a diamond ne suka sa suka binne, a'a ba diamond ba ne tagulla ce, a'a ba tagulla ba ce, murjani ne. To duk da irin wannan aka samu za a kasa biyar, shine wa ururihim. Za a kasa biyar, kaso ɗaya a bayar ga inda aka ce a sarrafa zakka. Summa arba'atu amma sai sannan kaso huɗu cikin biyar, wato kaso 80 a cikin 100.
أربعة أخماس. إن كان بفيفاء.
Idan ya zamo a jeji ne.
في الجاهلية
Aka tabbata cewa wannan an binne shi ne tun zamanin jahiliya, to sai a ce kaso 4 cikin 5, wato kaso 80 cikin 100 na wanda ya samu ne.
فلواجده. وأما في أرض السلم
Idan ya zama ku an samu ne a ƙasar kafirai wadda an yi sulhu ne da masu ita, suka yadda su koma ƙarƙashin mulkin musulunci, to wannan ba za a ba wa wanda ya samu ba, za a ce a ba ma'abutanta.
فلأهلها. وأرض الأنوة
Amma idan ya zamo a ƙasar kafiran da aka ci da ƙarfin tsiya ne, ba sulhu aka yi da su ba, da ƙarfin tsiya aka ci ƙasarsu, limuftatiha, sai a baya ga rundunar da suka ci garin nan na kafirai.
وما علم أنه لمسلم
In an gano cewa a wannan tsuntuwar musulmi ne ma ya rufe, a yanzu aka tono ta,
فهو القتل.
matsayinsa matsayin tsintuwa, za a yi cigiya in mai shi ya bayyana a bashi.
والدين.
To ko mu tashi a nan, waddaino za a koma bayani akan bashi. To wanda ake hukuncin wanda ake bi bashi, hukuncin wanda ake bi bashi yana da kuɗi, to amma kuma ana bin sa bashi. To na menene?
Ce wannan abun shuka ɗin da aka shuka a gona daban-daban.
Eh. Eh.
To ko kaga aka samu ittifaƙi na zamani kenan za a haɗa su.
Yawwa, ko da a ce wannan sai da ta yi wata 6 a shuke, amma wata 7 take kafin a girbe. To ta yi wata 6 sai kuma ya shukar a can. Bayan ya yi shuka waccan ta yi wata 1, sannan kuma ya girbe wannan, duk zai haɗa su. Amma idan ya zamo gaba ɗaya har aka gama girbe wannan ba a shuka waccan ba, to wannan ba a haɗa su. To wannan yake tambaya ya halatta menene a yi a sallar magarba ne a isha saboda haɗin menene haɗa ko
A haɗa sallar magariba da isha.
to ai akwai guraren da aka ce a iya haɗawa, ba wai haka kawai ba. Haka kawai ba daidai ba ne a haɗa. Yau haka kawai a ce a haɗa wannan ba daidai ba ne, amma in dalilin haɗawar ya samu kamar tafiya, kamar ruwan sama, to wannan ai ba laifi in dai an cika sharuɗan haɗawa. To sai kuma menene nazmul idanu da su zama wasu iri. Menene rubuta a nan na biyu kamar tambayar biyu ce ko?
Karamakallah.
Na'am.
Ce ita hukuma take tono ma'adinai.
Mm.
Su ita gwamnati ba zakka a kanta.
To bara hukuma da take tono ma'adinai. Eh, ita ma ai haƙƙinta ita gaba ɗaya ma a tsarin musulunci. Don hukuma ta tono ma'adinai daman ai ba nata ba ne, na al'umma ne, ita kanta ta al'umma ce. Ka fahimta? Kuma a sannan wasu malaman da yawa suna ganin tun a sannan ma a maimakon ma'ana a ce gaba ɗaya bara a yau a mai da shi ga al'umma. To a fara ware wanda yake na zakkar a ciki. Ka fahimta? A fara ware wanda za a ce na zakka ne saboda a bayar ga su waɗanda aka keɓance su da zakka. Sannan abin da ya saura wanda za a ce a raba ga al'umma gaba ɗaya, to kuma a raba hasu. Ina fata ka fahimta ko? Da farko su ɗin nan a fara ware musu abin da yake nasu saboda wani dalili ne Allah ya ce a ba su. Yauwa, ka a ce za a haɗa da wa'yancan. Don kaga abin da ya afko a fai'e a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Banu Nariri, ai cewa aka yi ka a ce ma za a kai baitul mali a raba wa jama'a gaba ɗaya, a'a wasu mutane aka ware aka ce su za a ba. Ma fa Allahu ala rasulihi min ahlil qura falillahi walil rasuli walizul qurbe wal yatami wal masakin kai la yakuna dulatan baina laganiya minkum. Abin da yake akwai haƙƙin talakawa wanda su suna wani matsayi na talauci, a ce kuma baki ɗin al'umma bara a raba da gaba ɗaya da su, ai sai ya zamo an yi kuskure. A fara fitar musu da haƙƙin nasu, sannan kuma a zo a raba ga sauran al'umma wanda hassu ɗin a ciki. Yawa, wanda hassu ɗin a ciki, ka fahimta ko? Yawa, to da a ce ana haka ai da an rage.
Wanda wasu ƙasashen da ba musulmi ba sai ka tara suna bin shigen irin wannan tsari, dan za a ce wanda yake talaka mai matsayi kaza dole gwamnati ma za ta ringa ba shi taimako kaza ko za ta ringa taimaka masa da abu kaza. To amma abin haushi shine ƙasashen musulmin shine ba a irin wannan ko. To alhamdulillah.